Samina yana makwabtaka da gidan ne, don duk anguwar kusan shine ginin talakawa. Amina ta taɓa sanar min babanta ne ya saida ma Dad filinsa kafin ya rasu, ya kuma roƙe sa akan dan Allah kar ya bar wani ya amshe gidan da su Amina suke ciki, don ya lura masu hannu da shuni duk sun saye gidajen talakawan wajen sun yi gine-gine saboda kyawun anguwar. Shi ko gidansu ne na gado, baya son yaransa su rasa. Wannan alkawari ne da Dad ya riƙe ya saka gidansu Amina zama zakka a unguwar, duk da kuwa an sha kulla musu don a mallaki gidan, hakan bata faru ba. Da Amina na fara tozali tana kwance a ƙofar ɗakin sa lallaɓe da bargo tana rawar sanyi. Na ƙarasa gare ta ina ambatan sunanta. Daidai nan mamansa ta fito tana ɗangisa kafarta da ke mata ciwo. Saurin dakatar da ni ta yi a zafafe. Na tsaya cak ina kallonta da mamaki don na san matar tana so na sosai. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suka koya min dabarun rayuwa da mutane. Me kika zo yi mana a gida? Ki fita don Allah, ba na buƙatar sake ganin fuskar kowa daga ahalinku. Don haka fita ko na miki abin da baki taɓa tsammani ba. Kaina na dukar ƙasa, gabana na sake tsananta bugu. Murya na rawa na ce, "Mama, dan Allah ke haƙuri ki min uzuri, ban san komai ba dangane da abin da ke faruwa ba. Babu kuma a wajen wanda zan ji sai ku. Na san tunda na ga fushi a fuskar ki an miki ba daidai ba ne. Dan Allah ki lamunce min mu raba wannan damuwar tare ko zan ji sassauci a raina." Da saurin dakatar da ni tai da faɗin, "Damuwar mu ai tafi ƙarfin mu. Kasafta ta wani ya samu wani yanki a ciki. An riga da an cuta mana saboda bamu da komai kuma an nuna mana fin ƙarfi. Bilkisu, jin abin da ya faru bashi da amfani a gare ki sam." "Yana da amfani mama, ko ba komai kila ina da gudunmawar da zan iya badawa." "Ba ki da ita Bilkisu, don haka fitar min daga gida." Ko motsi kasawa ne, hawayen da nake rikewa suka gangaro bisa kumatuna. Juyawa ne a hankali zan fice, muryar yayan Amina malamin Islamiyyar mu na tsinkawa yana mamansa magana. "Mama, karki haka, mu saurare ta dan mu ma mun san bata san komai ba tunda bata nan. Kuma ko da tana nan ma bata da wani ƙarfin ikon sawa ko hanawa a gidan, mu ma shaida ne." Mama ta sake numfashi da cewa, "Haka ne, dawo Bilkisu." Da sassarfa na juyo gare su, na tako inda Amina take na durƙusa ina yaya bargon da take lulluɓe. Ƙara ta ƙwalla, hakan ya saka ni saurin ja baya a firgice. Mama ta ƙaraso kusa da mu tana mata magana, sai da ta samu natsuwa ne maman ke cewa, "Ki yi haƙuri Bilkisu. Haka take yi wani lokacin, abu kaɗan ke saka ta birgita yanzu." Sosai mamaki ya kama ni, na kalli maman ina tambayar ko menene sanadin hakan. Dan ni dai na san Amina mace ce mai tarin natsuwa a komanta. Mama ta miƙo min kujera yar tsugunno, amsa na yi na zauna ina mai ƙara jin tausayin Amina. Ita ma zama ta yi daga ƙofar ɗakin, yayan Amina ma ya zauna daga ƙofar ɗakinsa. Kallon mama na yi ina ƙara jeho mata tambayar abin da ke faruwa da Amina. Mama ta sauke numfashi mai ciwo tana share hawaye ta ce, "Bilkisu, fyaɗe aka yi mata a cikin gidanku, sai dai mun gaza tantance wane ne yayi saboda abu suka bata ta sha ba tare da ta sani ba." Ban san sanda na koma ƙasa da bas na zaman yan bori ba, har tauna harshe na nake wajen faɗin, "Mama, fyaɗe fa?" Kasa bani amsa ta yi saboda kukan da take yi, sai yayan Amina ne cikin takaici ya ce, "Abin da ya faru kenan Bilkisu, mun je mun faɗa ma Alhaji amma Hajiya ta katsatsare akan sharri aka yi ma 'ya'yanta. Bayan kuma a idan mai gadi suka fiddo Amina cikin wani yanayi ita da Amila. Mun je mun ɗauko 'yan sanda shine suka ba su kuɗi, mu kuma aka karyata mu. Wallahi ba dan mama ta hana ni ba da sai na kai su kotun musulunci, amma yanzu mun bar su, Allah ya tsayar da mu a kotunsa dan ya fi kowa sanin gaskiyar abin da ya faru." Kuka nake sosai wanda har su mama sai da suka koma lallashi na, ganin dare yayi suka lallaba ni na koma gida. A falo na ci karo da yaya Kasim, da alama dai ɗaki na ma ya je bai ganni ba. Na share hawayen da ke gudu a fuskata ba tare da na kalle sa ba na ce masa, "Ina yi ne?" Cikin kafe da idanuwan da nake jin suna yawo a kaina ya amsa mani. Ya ɗora da faɗin, "Ina kika je haka? Na leƙa ɗakin kina ma zata ko kina bathroom ne." Kaina kawai na girgiza masa amma na kasa magana, hakan ya saka shi takowa gaba na dab. Bayan na matsa dan bana son suna min irin wannan abin haka. Kafin ya magana ne sauran faɗin, "Kaina ke ciwo yaya Kasim, ina daga baya ina shan iska don ina tunanin zafi ne." Kamar bai gamsu ba sai kuma ya ce, "Okay, to Allah ya ƙara sauƙi, kin sha magani ko?" Kaina na ɗaga masa. Ya ce, "To ki je ki kwanta, dama na zo na ji me ya dawo da ke gida, ke da ke shirin dawowa gaba ɗaya." Sai da na raba shi zan wuce sannan na ce, "Babu komai, da safe ma idan Allah ya kai mu zan koma. Dama abu na manta kuma ana buƙatar sa shine na zo ɗauka." Ban ji amsar da ya bani ba dan tuni na shige na kuma danna ma ƙofa taki dan kar ma ya ce zai biyo ni.
Jingina ne da ƙofar ina kuma fashewa da sabon kuka saboda tausayin Amina. In har za su iya cutar da yarinyar da ta ɗauki tsawon shekara 9 tana masa bauta, to ni ta ya zan tsira a wajen su? Me yasa za su ma Amina haka? Duk taka tsantsan ɗin yarinyar nan da riƙe addinin ta da martabar ta, Amina ko zama babu hijab ba ta yi a gidan. Duk zafi ta gwammaci haƙuri ta zauna a hakan duk don guje ma irin wannan kaddarar. Wani tsinannen ne ya aikata mata wannan aikin? Sai yaushe ne 'yan sandar ƙasar mu za su ijiye kuɗi su ɗauki gaskiya? Sai yaushe ne masu kuɗin ƙasar mu za su fara yarda da kuskuren 'ya'yansu su ijiye son zuciya? Na ƙara maganar da zubewa a ƙasa ina mai tauna leɓe na alamar jin zafi mai yawa a zuciyata. Ni kaina ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina kuka ba. Ban taɓa jin takaicin sakacin Dad ba irin na yau, don ina ji a jikina ko ni aka yi ma abin da aka yi wa Amina ba zai ɗauki mataki ba. A halin yanzu kuwa ai ni ce a halin hau, don kuwa za su iya min kwatankwacin yadda suka yi mata. Kuka dai na yi sa har na rasa hawayen zubarwa. Rayuwar gidan haya da talauci, maraicin iyaye, matsalar da zuga haɗarin tsintar kai a matsayin mai kisan kai, fadawa hannun su uwar gida, kuncin zama gidan Inna Zainaba duk sun faru. Iya kuma ga jin daɗi da ci gaban rayuwa, amma cike take da ƙalubale kala-kala tare da birkicin rashin tabbas. Shin mutanen duniya ne a haka ko duniyar ce a haka? Wane ne zai bani amsar wannan tambayar ko za ta zame min hasken fahimtar cuɗaɗɗun al'amuran cikinta? Yanda na ga rana haka na ga dare. Sai gabanin asuba barci ya dan sace ni, hakan yasa in tashi a makare ina yin sallah ne shiri a gurguje. Bana ma son ganin kowa a gidan har ta ɗan kansa, don haka na rubuta masa text message akan na wuce don yau ina da jarabawa. Na ji ba zan iya kwana biyun da na niyya ba sam. Allah ya so in san da na fito ana wanke ma yayi kasin mota ba bai kai ga fitowa ba. Gidan su Amina na shiga. Mama na tsakar gida tana damun kunu, na duka na gaida ta cikin bi na da kallo da take yi ta ce, "Bilkisu, me ya samu fuskar ki haka ne?" Murmushi na yi ina haɗiye kukan da ke shirin zo min, nace, "Babu komai mama, zan koma makaranta ne, amma insha Allahu bai fi nan da kwanaki 10 za mu dawo gaba ɗaya ba. Akwai wani likita zai zo har gida ya sake duba jikin Amina, insha Allahu zai bata dukkan taimako. Na kuma muku alƙawarin ko ba yanzu ba sai na binciko wanda ya aikata wannan barnar kuma an hukunta shi insha Allahu." A'a Bilkisu, kar ki saka rayuwarki a haɗari kin ji, ko ma wane ne mun bar sa da Allah zai saka mana. Mun gode da nuna kulawarki a gare mu. Mama, barin wanda ya aikata ya ci shine yake nuna na gama saka kaina a haɗari, dan abin da aka yi ma Amina ni ma za su min kwatankwacin sa ai. Ke dai ki min addu'a kawai. Addu'o'in fatan alkhairi mama ta shiga jera min kafin ta ce na zauna na karya. Hakuri na bata akan ba zan iya cin komai ba, sannan ina son na wuce ne dan bana son wani ya ce zai kai ni a gida. Haka na wuce bayan na leƙa na duba Amina da ke barci. A motar ma lokaci lokaci haka ne ta share hawaye har Allah ya sa na iso lafiya. Shigowa ta gidan duk sai suka taho da murnar tarata, sai dai kuma duk sai suka yi turis suna kallo na. Zura ta ce, "Bili, lafiya kuwa? Kin ga fuskar ki a madubi safiyar yau kuwa?" Kafin ta kai ƙarshe Rebecca ta amshe da cewa, "Ku wannan kuka ne. Bili, me ya faru?" Duk sun rikice. Nazifa da Ummi suka zo suka kama hannuna, ni dai ban iya ba mu kowannen su amsa ba. Kallon su kawai nake tamkar wata gunki. Hakan ne ya ƙara tada musu hankali. Daidai Gwaggo Hari ta shigo gidan, da gani daga wani waje take, ita ma da mamaki take kallo na. Sai dai bata ce komai ba har muka shige. Rufe ni suka yi da tambayoyi har Gwaggo Hari, sai ma na rasa nawa zan amsa. Ganin sun matsa ne na ce musu bana jin daɗi ne fa, su bar ɗaga hankalinsu. Ba don sun yarda ba suka bar ni. Duk wanda ya san ni zai san ina da damuwa tun dawowa ta gida. A kwana na uku da dawowa ta muka yi ɗaya a cikin jarabawar da ta rage mana. Ranar ƴan uwana suka nuna min ɓacin rai sosai akan abin da nake ɓoye musu. Dan ba dan taimakon Nazifa da ke kusa da ni ba da babu abin da zan rubuta sai shirme a takardata. Ba komai zai jawo hakan ba kuma sai halin da nake ciki na ɗimbin tausayin Amina da fargabar tawa rayuwar idan na koma zaman gidan yanzu. Ganin sun yi fushi na ba su haƙuri, sannan na ɗora da faɗin. Ƴan uwana, ku yi haƙuri, zan aikata muku babban laifi na canza burinmu na son zamowa 'yan jarida. Yanzu na gane ba wannan ba ne abin da nake buƙata, martaba da kare sauran ta 'yan uwana ita ce abar buƙata ta. Wace magana kike yi haka Bili? Mu ban fahimce ki ba, Rebecca ce mai maganar. Zama ne da kyau na shiga zayyano musu abin da na gani a gida, wanda ina ji a raina cewa na manto abin da na koma ɗauka ne dan na iske wannan ibtila'in. Dan kila da ban gani ba babu mai bani gamsasshen labari. A take na ga duk sun yi murmushi mai ciwo. Nazifa ta miƙe ta bar wajen tana kuka. Da kallon mamaki na bi ta dan ban san manufar kukan nata ba. Nazifa, na ambaci sunanta, hakan ne ya saka ta tsayawa tak, sai dai bata juyo gare mu ba. Miƙewa ne tsaye na taka zuwa gare ta na dafa kafadar ta. Nazifa, me yasa ki kuka a wannan magana? Sai da ta ja wasu sakanni kafin ta juyo gare ni, sosai take hawaye wasu na bin wasu. Ta dafa tawa kafadar tana sake fashewa da kuka mai ciwo. Ban hana ta ba, haka ma sauran ƴan uwana babu wanda ya mata magana. Rebecca da ke bayan mu tsaye ta ce, "Bilkisu, kukan da Nazifa ke yi kuka ne namu na mu duka.
Duk da dai ke mun ɓoye miki dalilin kukan tuni, sai dai maganar ki ta yanzu ta so sa mana inda ke mana kaikayi, har ma da tura mana abin da ya shuɗe. Kallanta na yi sannan na maida ga su Ummi. Kukan da Ummi take har ya mafi na Nazifa. Dan numfashinta har sama yake tamkar zai shige ta fusgo sa da kyar. Hankali na ya sake tashi matuƙa fiye ma da da. Na ce, ‘'yan uwana, ku buɗe min abin da kuke rufe min ko zuciyata za ta samu sukuni dan Allah. Shiru suka yi kusan na mintuna 2 kafin Zuhura ta zo ta kama hannuna da na Nazifa zuwa inda muka taso. Duk zama muka yi har da Bekka. Zuhura ta ce, Bilkisu, kin san dai mun taɓa baki labarin ‘'yar uwarmu da ta rasu sanadin sikila ko? Cikin daga kai na ce, tabbas an yi haka. Zuhura ta share hawayenta tana riƙo hannuna. Bilkisu, tabbas ‘'yar uwarmu na da sikila, amma sanadin baƙin cikin fyaɗe ta rasu. Cikin matuƙar razana na zabura, har tauna harshe nake wajen ambaton fyaɗe fa kika ce Zuhura. Tabbas fyaɗe Bilkisu. Ni Nazifa ni da ita aka yi fyaɗe a cikin gidanmu, sun je mini weekend ita da Ummi. Amma abin mamaki da al'ajab sai aka rasa wanda ya aikata mana wannan ta'asa. Don kuwa kamar yadda kika bamu labarin nan, sai da aka bugar da Amina, mu ma haka aka yi mana wallahi. Babu kalar binciken da ba a yi ba, amma har yanzu babu wani bayani. Kwanan mu 3 a asibiti yar uwar mu ta rasu saboda yanayin jikinta baya son wahala da kuma dai karar kwana. Bilkisu, wallahi ba ɗiyan talakawa kawai ake ma fyaɗe ba, sannan ba mata kawai ba, har ma da maza. Kanar Rebecca an masa fyaɗe ta hanyar luwaɗi, shi ma kuma ya rasu. Kasa magana ne saboda kuka, jikina sai tsima yake, hakan yasa ni miƙe a fusace ina nuna su. Amma duk da wannan abubuwan da suka faru da rayuwar ku, kuka ɓata lokacin ku wajen tsara burin ku akan business kawai. Rayuwa a hannun Allah take, amma ba ka yanke ƙauna daga rahamarsa ba. Shi yasa a kullum muke zama masu buri. Ku yi haƙuri, duk da ni ɗiyan talakawa ce, ban tashi gidanmu na ga kuɗi ba. Hakan ba zai sa in ci gaba da zama a cikin burin ku ba gaskiya. Dukan su kallo na suka yi, ban ce musu komai ba. Na da takarda da biro na rubutu na tura a tsakiyar su. Dukan su kallon takardar suka yi kafin su maido kallon su gare ni. Wannan daga yau ni Bilkisu Adam Makaho shine burina. Ban isa canjawa gaba ɗaya ba, amma ko alwashin da na ɗauka akan Amina da Nazifa da ƙanar Rebecca da ƴar uwarmu da ta rasu suka cika, na ci riba. Rebecca ta kamo hannuna ta ɗora a nata, ita ma ta ce, daga yau ni ma Rebecca ina tare da ke Bilkisu. Ni ma ina tare da ku, cewar Nazifa tana aza hannuwanta akan na Rebecca. Ummi da Zuhura ma duk suka ɗora tare da bamu goyon baya. Wannan shine sanadin burinmu, haka muka karasa jarabawar da ta rage tare da bikin karramawar da aka gudanar. Ranar da kansa ya zo ɗauka tashi da Yaya Kasim. Na yi farin cikin ganin su, haka su ma sun taya ni farin ciki. A gidan ma na yi mamakin tarbar da na samu daga Momi. Rayuwa sabon taku. Dole na kira yanayi na na yanzu da suna rayuwa sabon taku. Don kuwa na zo da sabbin salon takatsantsan a gidan. Na sake komawa Islamiyya, inda a kullum nake samu na leka Amina. Duk da yanzu dai ta warke a jiki, sai dai ciwo a zuciya da kuma firgita da take yi, musamman idan ta ga maza kusa da ita. Dab ina tausaya mata. Shi yasa a kullum bana mantawa da ita a cikin addu'ata. Ina fuskantar sabuwar tsangwama daga Momi da Amila akan san da Yaya Kasim ke ikirarin yana min, wanda ni ban ma ɗauke su a komai ba, duk da naji zan iya zama da shi matsayin miji in har da gaske auren nawa zai yi. Ko ba zan ce ba na son sa ba, sai dai ban kwallafa rai ba. Idan na samu zan amsa, idan sabanin haka ya zo zan zama mai haƙuri. Rashin Amina ya saka ayyukan da yawa na gidan dawowa a kaina, musamman gyaran sama ɗakin Momi da Dad da falon sama, sai ko ɗakin Yaya Kasim da ya wajabta min shi ma. Da farko har Amila da Salman su ma sun fara sani, amma sai Yaya Kasim ya magana akan kar su ƙara sa matarsa ba 'yar aiki ba ce. Har ga Allah ya ban dariya wannan furucin, yayin da ya ƙona zuciyar Momi har ta yin bata amsa maganar ta ba, tana fushi da ni. Amila kam har da cewa wai Momi ta bincike ni ina niyyar cinye mata kurwar da. Dama ta daɗe da zargin ni mai ya ce. Ban damu ba dan ni yanzu a rayuwa me kuma ya rage ban gani ba, sai dai zaman takewar aure da nake ji jama'a na kira da zaman haƙuri shi ma. Kamar kullum yau ma na tashi da wuri na kimtsa daki na nayi wanka na fito cikin doguwar bakar riga zuwa kicin. Kuku ne kawai ke ta kiciniyar ɗora breakfast. Mun gaisa cikin mutuntawa, na haɗa tea na fito falo. Shi kaɗai na sha saboda sabon makaranta. Yanzu ma sai ban iya daurewa sai na sha tea ɗin. Dan breakfast ma sai na kasa sha. Sallamar Yaya Kasim ce ta saka ni dago idanuna na kalle sa ina amsa shi. Yayi kyau cikin suit din sosai, duk da bai sa rigar saman ba, tana riƙe ne a hannunsa. Fuskar sa ɗauke da murmushi, ya zauna a gefe na dab. Hakan ya saka na matsawa, ni kuma ina gaida shi. Bai amsa ba sai tambaya da ya jeho mani. Ke wai yaushe zaki bar gida dan ci ne? A zahiri dai Ba Bilkisun da bace ba gidajiya, amma a baɗi ne babu abin da ya canza na ƙauyancinta. Duk da maganar sa ta min zafi, sai ne murmushi kawai na ci gaba da juya cokalin da ke a kofin shayin ba tare da na bashi amsa ba. Baki ji na ne? Ya sake min tambaya. Haɗe takaicin da ya tsayan a makoshi ne na ɗan kalle sa, na ɗauke ido lokaci guda saboda tsare yanda yayi da kallo. Na ji yaya, sai dai ka sani ni abin da nake yi ba ƙauyanci ba ne ko gidadanci. Hakan koyarwar addinin mu ce, ni ba mu har da marka bace, ba mu da hurumin haɗuwar jikin juna a halin yanzu. Ko don guje ma sharrin shedan mai saka wasu wasi a zakatan bayan Allah. Jikinsa ya kwantar a kujera yana ɗan taɓa baki ya ce, da haka ake cutar ku ai dama ku kullum, shi yasa Hausawa mu sun fi kowa rashin wayewar kai. Shikenan sai aka ce dan namiji ya zauna kusa da mace ko ya kama hannunta ko ya rungume ta wani abu zai faru. Mamaki ya kama ni cin farcinsa, sai ban ce komai ba, na ci gaba da juya cokalin a cikin shayi na ne dai. Babu zato na ji ya ɗora hannunsa a saman nawa yana faɗin, ba ni na sha ni. Ban sakar masa ba duk da ji nake kamar na maki hannunsa da ya ɗora min. Na ce bari na haɗo maka wani to. No, bar sa, wannan ma ya wadatar, sai dai idan baki so na shanye miki. Ya faɗa yana sake matsowa jikina. Sakar masa kofin ne kawai na miƙe na bar masa kujerar domin neman hanyar kufata ya bi ni da kallo har na shige kicin. A ɗan lungun da zai sada ni da kicin ɗin na tsaya ina roƙon Ubangiji akan wannan rayuwar Yahudancin. Ya Allah, ka kare ni, ka kare min martabata da mutunci na har na bar gidan nan zuwa gidan aure na. Ya Rabba, ka hane ni saba maka bisa ganganci komin farin cikin da hakan zai saka ni. Na haɗiye hawayen da ke neman zubo min kafin na ida shiga kicin ɗin. Na tarar koko har ya shirya masa abinci saboda shi yake fara fita a gidan kafin kowa. Ɗauka kawai ne na kawo masa falon. Na iske yana waya ne yana shan tea ɗin da ya amsa a hannuna. Inda yake wayar a zafafe yana ambatar sunan wani jago da ya saka ni kallon sa, fuskar sa har ta koma ja saboda bala'i kasancewarsa farin mutum sosai. Ko da ya gama wayar tsaki ta ja da ambatan sai ya kawo ƙarshen iskancin Jawad ɗin. Ni dai ban ce da shi uffan ba, na haɗa masa abincin na canza kujera can nesa da shi. Bala'i na cin ransa, bai wani ci abincin kirki bai tashi zai fice. Gabana ya zo ya rankwabo wai zai min kiss, ne sauran kaucewa, jikina har rawa yake yi. Wata banzar harara ya watsa min yana jan tsaki. Ke ba ƙauya, kar ki ƙara min ɓacin rai mana. Fuska na ɓata ni ma an ce Allah ya baka haƙuri yaya, sai dai ina sake tuna maka bai dace ba ka bari sai mun yi aure. Bai tanka mana ba ya fice abin sa yana sake jan wani wawan tsaki. Nan nauyar ajiyar zuciya na sauke ina hararar bayan sa. Kai wallahi da sake dole ne na san mai yiwuwa da wuri kafin wankin hula ya kai ni dare a gidan nan. Kayan da ya ci abincin na tattare na gyara falon, na Hausa macen ma na gyara ɗakin momi dan tana ɗakin da tun da yana gari. Sai da komai na ga ya min fes sannan na fito harabar gidan ta can baya na zauna ina wani bincike ta waya. Na ja dogon lokaci a wajen kafin na shiga cikin gida saboda kiran da ya shigo min a waya. A dining table na iske su su duka, don haka na fahimci dalilin kiran da. Sai da na duka har ƙasa na gaishe su shi da momi, sannan na gaida Amila da Salman lokacin da nake zama. Ana cin abinci ana hira, duk da dai babu baki na a ciki sai lokaci lokaci. Shi ma da take sako ni a maganar na bashi amsa. Bayan mun kammala ne dat ya ce na same shi sama za mu yi magana. Duk da ina ta tunani akan wace magana haka na miƙe na ba bayansa. Sai da ya zauna a kujera sannan nima na zauna a ƙasa, ya ce na koma kujera nima, amma sai na bashi haƙuri akan nan ma ya isa. Murmushi kawai yayi yana gyara zamansa, idan sa kai na ya ce, Bilkisu, na san zaki ta mamakin wannan kiran ko? Kai na jinjina masa ina bashi amsa da i wallahi da Allah da ya sa ban yi laifi ba. A'a, baki laifin komai ba mai garin zinari. Akan karatu ne da mami zai hana da wannan zaman ki sake komawa makaranta kawai. Kin ga sai na tura ki wajen yayar ki Shahuda ko? A zuciyata mamakin rayuwa irin ta data nake, maimakon ya min zancen aure, amma kun ji zancen ci gaban karatu yake min, duk da a yanzu ina cikin shekara ta 24 ne. Katse min tunani yayi da faɗin, karki ce zaki saka mu ranki wata sakarar soyayyar Kasim, kinji ki tsaya ki yi karatun ki da zaki tallafi rayuwarki ko da bana raye, shi kansa zai fi ganin mutuncin ki da kimar ki. Duka shekarar ki ma nawa da har zaki saka ma kanki maganar aure? Biki ga sakamakon da aure ba mai yare ki Shahuda ba. Rayuwar yau da ta jiya da mu muka yi akwai bambanci kinji. Kaina an daga masa ina murmushi na ce, dat dama ba aure nake so ba, sai dai akwai wani buri a raina. Da sauri ya ce, wani buri ne haka diyata? To ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.